Assalamu alaikum mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan ɗabi'ar mai suna Sani, a wacce mahaifiyarsa take sunanta Ramlat. A mai wannan suna yakan kasance mutum ne mai haiba da kwarjini da kuma kyan sura. Sannan mutum ne mai kaifin ƙwaƙwalwa da basira da hangen nesa. Idan ya ba da shawara ko nan da shekara nawa ne, insha Allahu in dai an bi shawaran sai ka ga an samu ɗaukaka a cikinta fiye da tunani. Kuma duk abin da ya tsara ya kawo, in dai an bi, sai ka ga an yi farin ciki. A mutane ba kowa ya kai shi basira ba, ba kowa ya kai shi hangen nesa ba da kaifin ƙwaƙwalwa. Sannan kuma yana da tarin ruhanai, da tarin aljannu, da tarin kadimai masu yawa. Yana da tarin baiwa. Sannan kuma in ya kasance mai neman ilimi, yakan tara ilimi fiye da tunani. Sannan kuma mutum ne mai baya mantawa da alkhairi idan ka mai, sannan kuma baya mantawa da sharri idan ka mai. Yana da riƙe abu a zuciya, sannan kuma yana da hannun kyauta. Yana da kyautatawa kuma ba shi da hassada, sannan kuma zai wahala ya maka ƙarya. To bayaninsa yana da yawa. A tasowansa a ƙuruciya yakan sha wahalan ƙuruciya. Amma daga bisani insha Allahu in ya kai irin shekara 30 da something, insha Allahu za ka ga yana tara dukiya. Yana samun dukiya a rayuwarsa da ɗaukaka. To matan da ya kamata ya aura don samun buɗi da ɗaukaka, muddin an samu musharakan gidan biyu ko biyar ko bakwai ko takwas, idan ya zamana takwas ɗin ba kasuwanci yake ba, ɗan ma'aikacin gwamnati ne ko basarake ko malami ko mai aikin kamfani ko ɗan sumogal da sauransu, to ya iya yin namba 8. To matan su ne irin su Maryam, Maimuna, Mujiba, Mai Jidda, irin su duk suran da ya fara da ma, to insha Allahu ya iya aura idan an samu wancan ƙa'ida da muka faɗa ta nambobi. Insha Allahu zai samu ɗaukaka da duk abun da yake buƙata a rayuwarsa. A garurukan da ya kamata ya je neman kuɗi don samun buɗi da ɗaukaka su ne a Kano, Neja, Katsina, Kogi. Idan zai nufi ƙasashen ƙetare kuma ya iya nufan irin su Canada, America, New Zealand, irin su a Australia, irin su Canada, irin su Kamaru, irin su Ghana, suna nan dai da yawa ƙasashen. Sannan kuma sana'o'in da ya kamata ya yi don samun buɗi da ɗaukaka, to ya iya yin sana'an da ya danganci harkan wasan kwaikwayo, harkan fim ko harkan magunguna, ko abin da ya danganci kiwo, noma, abin da ya danganci kayan abinci, sai da tufafi, harkan fata, harkan farauta da dai sauransu, suna da yawa. Masu buƙatar su ma a bincika musu nasu, to za su iya kiran mu su gaya mana sunansu da na mahaifiyansu, ko kuma su tuntuɓe mu ta WhatsApp ko ta Facebook. Insha Allahu za mu gaya musu a sana'o'in da ya duk su ma nasu, za mu gaya musu ƙaddarar rayuwarsu da kuma mafita za mu ba su insha Allah. Sannan masu buƙatar a gaya musu matan da ya kamata su aura don samun buɗi da ɗaukaka, in sun tuntuɓe mu za mu gaya musu. Masu buƙatar fassarar mafarki su ma haka insha Allah za mu gaya musu. Masu buƙatar fassarar tafin hannunsu za su iya kira mu su gaya mana zanen hannu, insha Allah za mu gaya musu, ko su turo mana ta WhatsApp. Sannan kuma akwai taimako kala-kala muna badawa na ɓangaren magunguna da zobuka na ɗaukaka da kwarjini da bunƙasan dukiya da abubuwa dai da dama. Wassalamu alaikum warahmatullah.